Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda ita kanta da ta ga abin yayi yawa sai ta nemo mai kula da shi, ana biyan ta duk ƙarshen wata saboda rage wa kanta wahalar ita kaɗai. To anan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Sai a yanzu ya gane ashe babu riba a cikin saɓa wa Allah da cin amana. Ya yi nadamar da babu amfani tun da ya san Abba ba zai taɓa yafe masa ba. Abin da matarsa ta yi masa ma ishara ne idan yaronsa idan ya girma ba zai samu labari mai daɗi ba. Ji yake kamar ya mutu ya huta. Kunyar duniya ta ishe shi da familinsa da abokai, babu wanda bai ji ba abin da ya aikata ba. Yana jin yana ganin jin daɗi da kwanciyar hankali ya gagare shi. Lafiyar jikinsa ma ta fi ƙarfinsa. Komai ya zo masa kamar mafarki. Haka wani lokacin zai zauna ya ta kuka idan ya tuna irin rayuwar jin daɗin da ya yi, yau gashi ya koma wani kalar mutum da a gidansu ma uwarsa ce kawai ta damu da shi. Sai a yanzu ya gane ya yi kuskure aikata abin da ya aikata, sai dai lokaci ya ƙure masa. Babu yadda zai gyara komai, ko da kuwa zai so hakan. Duk ya bi ya rame kamar ba shi ba, gaba ɗaya halittarsa ta canza. A wheelchair ma idan ya zauna sai ya yi kamar zai koma gefe. Sai a yanzu ya gane cin amana da saɓa Allah babu riba a ciki. Duk roman da ya sha yana ganin kamar ya more, ashe sakayya na biye da shi. Kulsum ina jin kamar ta fi kowa sa'a mace, sa'ar miji a duniya, ba ta da matsala ta ko'ina. Mijinta na nuna mata so da ƙauna da kulawa. Yan uwan shi ma haka, ga su Izara suka zai mata kamar ita ce ta haifi yara. Wani lokacin takan zauna ta auna irin rayuwar da ta yi a gidan zuwa aurenta, irin rigingimu da gwagwarmayar da ta sha a lokacin da ta yi kishi da Rashida. Amma yanzu komai ya zama tarihi, babu komai a cikin duniyar sai farin ciki da jin daɗi. Komai ya zo kamar a mafarki. Addu'a ta daɗe tana ajiyewa, an amsa mata, tuni jin daɗin ne yake nesa. Tabbas wani jinkirin alheri ne, kuma bayan wuya sai daɗi. Rayuwa ba ta da tabbas a guri ɗaya, dole akwai canji. Ɗan adam baya taɓa zama a cikin wahala kullum. Matuƙar ka riƙe gaskiya kuma ka ji tsoron Allah, ka yi haƙuri, wallahi sai ka ga canji, domin duka tsayin yana tare da sauƙi, haka Allah ya faɗa. Ta zama uwar ɗiya bayan 'ya'yanta uku da ta haifa, ga yaran Rashida su a yanzu sun tasa sosai. Shi kansa Hilal sai a yanzu ya fahimci irin tsarin da Kulsum take da shi a zuciyarsa da kuma rayuwarsa, domin gudunmawar take bashi ta ko'ina. Sai a yanzu ya gane mai haƙuri mawadaci ne. Lallai ya yi dashen mata, a cikin 100 ya yi nasarar zarar ɗaya. Komai jin daɗin suke yin sa da kwanciyar hankali, ga soyayya da suke nuna wa juna kamar Romeo and Juliet. Lamido ya girgiza da Asim yadda ya mayar da ƙaryarsa gaskiya har ya nemi ƙetare iyakar Allah. Bai yi mamakin abin da ya same shi a can falon ba. A tunaninsa ma ya cancanci fiye da haka. Bayan mai martaba ya tashi sai ya yi wa masa Abba sallama, Abba ya yi masa godiya sannan ya kama hanyar Katsina. A gida ne yake labarta wasu ne abin da ya faru. Su kansu da basu ga yadda abin ya faru kana ba, amma sun jinjina lamarin, sun yaba ƙoƙarin Asim na ƙetare iyakar Allah duk da ba su san shi ba. Abinci ya siya masu da kuɗin da Abba ya bashi da kuma 'yan kayan masarufi, sannan ya koma ne na masa addu'a da kuma saƙon gaisuwa ga Abba. Kwana biyu da komawarsa ya fara aikin kamfanin Abba, wato Zama Metal Works, kamfanin da ke sarrafa kowane irin ƙarfe da kuma dukkan abin da ya shafi ƙarfen. Hakan yasa ana yawan bashi kwangila saboda yana da hulɗa da 'yan siyasa sosai, kuma yana cikin mutanen da ake damuwa da su cikin wajen jihar Sokoto. A gidan yake zaune lokacin aiki ya tafi, idan ya dawo kuma baya komai sai ya zauna a gida. Hakan ya sa wani mugun shakuwa da kula da juna shiga tsakaninsa da Aisha, har ta kai idan bata gan shi ba sai ta kira shi, ita ma haka. Babu abin da yake ci mata tuwo a ƙwarya kamar tafiyar da yake akan abin da.
Akan abin hawa idan zai je aiko ko kuma fita wani gurin daban. Wani lokacin takan ɗauki makullin motar anti ta sa ya kai ta wani gurin, ta saka Abba gaba da zancen ya siya masa mota. Sai Abba ya mallaka masa motar da yake ja na a da, wato wacce kai ta makaranta. A ranar Aisha ji ta yi kamar ta haɗe Abba don murna, tana jin daɗi sosai. Daga lokacin duk inda ta je shi yake kai ta, matuƙar ba aiki yake ba ko kuma ba inda zai je. Shi kansa yana jin daɗin sakewa da Aisha, lokuta da dama tana masa yanayi da Namra, yana samun nishaɗi sosai idan yana fira da ita. Kwana biyu da bashi mota yana da wani ɗan uwansa suka zo yi masa Abba godiya. Kwanansa ɗaya sau kuma yadda Aisha ta riƙe kula da Nene ya karantar da Abba. Ba iya mutunci ne ke tsakanin Lami'a da ita da Aisha ba, soyayya da ya ma lura da irin shakuwar da ke tsakaninsu. Haka kuma ba ƙaramin faranta ran Abba ya ba. A kullum tunaninsa ta ina zai faranta Lami'a ya saka masa da abin da ya masa tun daga lokacin da ya je ya ba da shaidar fadar mai martaba Abba ya ji daɗin abin da ya masa. Yasmin tana ji tana gani kuma tana cikin gari aka yi bikin Namra, ta ƙi ta leƙa saboda tana ganin ta kawai idan ta je za a riƙa nuna ta ne ko kuma mutane su dinga nuna abin da ya faru. Duk wani tunani na rayuwa da zulumi sai ta tattara shi a gefe ta aje, ta mai da hankalinta kan aikinta. Tun bayan abin da ya faru da Uzair sai ta lamarinta lamarin namiji ta aje a gefe ɗaya saboda tana tsoron faɗawa a wancan halin na baya, sai dai ba ta yi nasarar yin hakan ba. Tun bayan ta cika idda sai manema suka riƙa fito mata ciki har da abokan aikinta. Hakan ya sa mahaifiyarta ta matsa mata akan ta yi auren ta zai fi mata mutunci fiye da zaman gida. Domin mace ba ta da wata daraja idan ba a gidan mijinta take ba, kuma hakan zai taimaka mata gurin tarbiyyantar da ɗanta. Allah ta riƙa roƙo akan za a mata mafi alkhairi cikin manemanta. Amira, mace komai mutuncinta a yanzu tana wahalar samun miji, balle kuma wacce mutane ke ganin ta riga ta zubar da kimarta. Abin da ta aikata ya fi damunta a yanzu saboda zantukan da mutane da kuma tseguntawa da suke samu a lokacin da wani ya nuna yana son ta. Daga ya kwana biyu yana zuwa, munafukan unguwa za su labarta masa tsawon lokacin da ta yi a gida da ta yi ba a gida ba, sai mutum ya gudu. Wasu kuma daga gidansu sai a rubuta masa yarinyar 'yar mutunci ce, ba dole mutum ya kama gabansa. Tun abin baya damunta har ya zo yana ci mata a rai, ba ma kamar idan ta duba duka ƙawayenta sun yi aure, ita kaɗai ce a haka. Karatun ma ta kasa komawa saboda damuwa da ta sa wa ranta. Lokacin maganar auren Namra da Abdullahi ya same ta yi kuka sosai, har sai da ta raina kanta domin har gobe tana son Abdullah. Wani lokacin takan ji kamar ta iya auren ƙaramin mutum ba ta iya auren ƙaramin mutum ba, sai dai ganin babu sarki sai Allah ya ta fara kula Sani injiniya, wato mai yau mahaifinta gyaran mota a lokacin da ta samu matsala. Shi kansa ba ɗan arziki da yake ganin ubanta da shi ba, da babu abin da ya sa ya aure ta saboda familin suna yawan magana akan su ba su yarda da ita ba, duk kuwa da kasancewar ita ce ta uku cikin matansa. Duk wani abu da take ji a kansa takan yi haƙuri ta danne zuciyarta saboda samun kanta da kuma iyayenta farin ciki. Duk tana so ta ji kamar ba ta samu farin ciki da take so ba tunda ba son shi take ba. Kuma gashi yana da mata da 'ya'ya, ta yaya ta ji daɗin zama a gidansa? Da ta nemi ya kama mata haya sai ya ce mata ba shi da wannan halin kuma shi baya son raba kan iyalansa. A dole ta sa mahaifinta ya kama mata haya domin ƙannenta ma an aurar da su sai ita. Kusan rabin hidimar auren ma duk mahaifinta ne saboda shi ba mai kuɗi ba ne, rufin asiri ne, duk abin da aka ɗora masa mahaifinta ne yake yi saboda ya samu dai ta yi auren. Asabar aka ɗaura auren bayan an yi shagulgulan biki kamar yadda ake wa kowace amarya. Duk da ita Amira bata so hakan ba, Amince ta matsa a yi wai saboda ita ta san tana da gata kamar kowace yarinya. Ba kowa ba ne ya san waye ne mijin nata saboda ɓoyewa da aka yi, wasu kuma idan sun ji an ce injiniya sai su ɗauka wani babban injiniya ne. Ranar da aka ɗaura aure aka kai ta gidan mijinta unguwar Maitama. Asim kusan hoto kala biyar ana masa amma result ɗaya yake ba da, jijiyoyin jikinsa na ƙafa sun marɗe akan maganin likitoci suka ɗora shi kawai wai ko za a dace, amma shiru babu wani labari. Tunda aka kawo shi asibitin sau biyu kawai abokan suka riƙa zuwa suna duba sa, ko su ba dukansu ba. Masu ɗan sauran imani domin ba sa kula mutum idan baya da lafiya, ganin suke ba shi wani amfani. Ubansa bai taɓa zuwa duba shi ba, sai dai ya turo masa da kuɗi kusan miliyan 1 ya siyi magani. Ganin babu wani canji a ciwon nasa ya saka nemi ya fita waje ko Allah ya sa a dace. Inda ya fara zuwa watan sa a can shi da amaryarsa, amma babu wani canji. Bayan sun dawo Naija ne ya sake biyan kuɗi. Aka fitar da shi Ingila, nan ma ba labari. Babu wani bambanci can ma kusan satinsa biyu kawai sai ya dawo saboda kuɗinsa sun fara ƙasa. Komai ma tsada ne a can. Wata asibitin ya canza da suka dawo Najeriya, haka ya ta kashe kuɗi. Amma babu wani sauƙi balle ma canji. Wani lokacin idan abin ya taso masa sai ya ji kamar ana cire masa kafafunsa gaba ɗaya ya huta. Lokacin da amaryarsa ta fara lura da abubuwan sun yi ƙasa sai ta koma gidansu aka bar Mardiya da jinya. A Familis babu wani mai arziki sosai da zai iya ɗaukar ɗawainiyar Asim. Wani lokacin ma zuwa su gashi yana musu wahala. Musamman yadda suka ji shine dalilin mutuwar mahaifiyarsa, sai kowa ya daina tausayinsa.
Lalacewa shi ya jawo kansa. Mai gidansa matan ne yana ƙoƙarin aiko masa kuɗi, ya ce ya siyi magani, har ya daina ganin babu sauƙi, ba sauƙi zai ji ba. Kuma ba shi da wani amfani a gare su a yanzu. Dama idan suna son ka, to kana da amfani ne. Wasa-wasa ciwon nasa ya jawo Asim hasara da yawa. Wasa-wasa ciwon nan ya jawo Asim hasara da yawa, duk abin da ya tara sai da ya ƙare bai ji sauƙi ba. Hakan yasa suka tattara suka koma gida. Daga nan ya fara sai da filayensa guda biyu da kuma gidansa guda ɗaya da suka rage masa a rayuwa. Ranar da aka kawo masa kuɗin, jikinsa ya tsananta sosai har ya bawa Mardiya tsoro sosai. Asim, ko asibiti za mu koma ne? Kai ya girgiza mata, hawaye na masa zarya, ga wani wahalar numfashi da yake. Ni kaɗai na san irin azabar da nake ji, Mardiya. Ina zan je da waɗannan kayan? Kuka kawai take tana riƙe da hannunsa da ya yi mugun zafi. Sai shi ma ya kalle ta cikin hawaye. Na yi hasara, na saɓi Allah, yanzu gashi zan koma gare shi ina ƙazami, ba ni da ɗa Mardiya, balle na samu mai min addu'a kai suna. Idan ke hannunta kawai zuciyarsa na wani irin fusgarsa har jikinsa sai ya girgiza. Makoma tana jira na Mardiya, kwanciyar kabari Mardiya, idan Allah ya tambaye ni me yasa na aikata luwaɗi, me zan ce masa? Ni ne sai da mutuwar mamana, ni ne na keta haddin Allah. Mardiya, na cutar da Namra, na yi izgili, na tara kuɗi da Allah zai tambaye ni ta yaya na samu ₦1 na kashe ta. Na tara kuɗin da ba su tare mini hisabi ko azabar kabari ba. Allah ya ce kar ka kusanci mace ta dubura, ni na yi. Ina zan je da waɗannan kayan Mardiya? Zafi nake ji, zafi, zafi. Ya fara tari, muryarsa na sarƙewa, take baƙin idonsa ya ɓata sai farin kawai ake gani. Harshen sai karye. Tana son ƙara wata magana amma ya kasa, sai hawa yake masa zuba. Ga wani irin banƙarewa da ya yi. Zafin fitar ya hattara a jikinsa, sai karkarwa yake yana kallon sama. Tashi ta yi da gudu ta fita daga ɗakin, ta shiga maƙota domin kiran jama'a a kama mata shi a kai shi asibiti. Tana ganin alamar ya fita hayyacinsa. Kusan mutum shida suka shigo mata, huɗu maza, biyu mata, domin taimaka mata. Sai dai yanayin yadda suka tarar da shi ya sa jikinsu mutuwa, idonsa a kafe, kansa ya murguɗe, harshensa ya fito. Dattijuwar cikinsu ta duba da kyau tana girgiza kai ta ce, sai ku yi haƙuri Mariya, mijinki na amsa kiran mahaliccinsa. Da gudu Mariya ta je tana girgiza gawarsa tana cewa, Asim, Asim. Dattijuwar ta sa hannu ta shafa masa idonsa tana hawaye kamar yadda kowa yake yi. Kamar wasu ta haukace haka Mariya ta koma tana tsalle tana darewa tana kira ma kanta hallaka da na shiga uku. Wayyo Allah, na shiga uku, Asim ya tafi ya bar ni. Na bari na lalace, wayyo ni Allah na kai suna ni Mariya. Sai da jama'a suka riƙe ta aka fitar da ita waje. Ba a masa jana'iza ba sai da ƙannen mahaifinsa da ke Sokoto suka iso. Misalin 4:30 na yammacin ranar Talata aka sanya Asim cikin kabarinsa bayan an masa sutura kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. A saman kabarinsa suka tsaya suna masa addu'ar samun sauƙin karɓar tambayar mala'iku kamar yadda Annabi ya koyar. Rayuwa kenan, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, dukan mai rai dole ne ya bar duniya. Namra. Tunda suka je Abuja kullum sai ta yi waya da Anta Amarya da Abba saboda kewarsu. Da gangan Abdul ya hana ta zuwa ɗaurin auren Yasmin, duk da ta so zuwa, ko baya son yawon nan za ta wahar masa da bebi. Har ta saka shi a gaba ta yi masa kuka amma ya ƙi ya bar ta ta je. Ba ta zuwa Sokoto sai idan ba su yi jarabawa. Shi ma dan babu yadda za ta yi ne kawai. Aiko tana ƙarewa bai sake barin ta leƙo Sokoto ba. Katsina ma tun auren su Misha da Halima da Fauza, shi ma dan Ummi ta matsa ne ya sa ta zo. Sai da za a yi ɗaurin aure suka zo tare. Ummi ta tara shi ya kawo ta, wai sai ya koya mata ƙin shiga mutane, bayan kuma ya san familin suna da yawan hidima. A falo suke zaune, Naura na saman kujera yayin da shi yake zaune a ƙasa, ta ɗora masa ƙafafun da saman kai suna kallon wani series drama. Ya ɗauki hankalin Abdul sosai saboda criminal case ake. Sai dai da ya so mai da hankalin gimbiyar ta hana shi. Sai wasa take da kunnensa tana sa babban ɗan yatsan ƙafarta ta matse, sai ya tura mata ƙafa ta maida, ya saka turewa ta maida, sai kuma ta sa ƙafarta ta dinga zungurar masa kai. Duk abin da ta yi masa ƙyale take saboda kawai yana son dramar da ake. Umari, yunwa nake ji, kaji, yunwa nake ji sosai. Ya kama kafafunta gaba ɗaya ya riƙe yana ci gaba da kallon TV. Bai bi ta kanta ba sai da ya gama kallon da yake sannan ya tashi ya zuba mata abincin da ke kan dining. A plate ya kawo mata, ya koma ya ɗauko mata lemo da cup ya ajiye mata saman tebur ɗin da ke gabanta. Shi ya riƙa bata har ta ƙoshi sannan ya miƙe tsaye kwashe kayan ya kai kicin, sannan ya dawo ya miƙa mata hannu ta riƙe hannunsa ta miƙe. Ɗazu ta faɗa min wai Maryam bata da lafiya. Allah ya bata lafiya, babu inda zaki je. Ta faɗa fuska kamar ta yi kuka. Wallahi ni na gaji da zaman nan kullum guri ɗaya. Ke kin fi son kullum ki ta yawo baki Katsina baki Sokoto, haba abu nan. Ki riƙa tausayin abin da yake cikin ki mana, kuma ni ma ki riƙa tausayi na, kin san ban san nesa da ke. Malam, ba wani tausayin ku, shikenan sai na kashe kaina ku na raya ku. Haka fa ka hana ni zuwa gaisuwar Hajiya Sadiya kirki, kuma yanzu Maryam ba ta da lafiya a ce ba zan je ba. Bari na kira Maryam ɗin na je yadda jikin ta yake.
Ke san ai rashin lafiyar da ba zai wuce na ciki ba ne. Ni ban ce ka kira ta ba. Ta faɗa kamar ta yi fushi ɗin nan. Zagayaye ta bayan ta ya ɗora hannun saman ƙaton cikinta. Idan kin haihu sai ki je ki gansa ai. Abnan, me yasa baki tausayin kanki ne wai? Yanzu baki ganin ko guntun tafiya kika yi yadda kafar ki yake kumbura, balle kuma babba a ce daga nan har Sokoto? Haba Hajiya. A riƙa tausayawa kai mana. Ta ture masa hannu ta nufi ɗakin ta. Binta yana rarrashin ta, shi kansa ya san ta yi missing ɗin gida. Sai dai shi baya son ta je ko ina saboda cikin nan nata da gani yake kamar ta ɗaga wani abu zai same shi. Hakan yasa in da ba aiki yake ba kullum yana gida saboda ya kula da ita da kuma da kama mata wani aikin, duk da likita ya ce ta riƙa ɗan wala jininta. Duk ta ta motsaye ta motsaye saboda cikin ya janye ta. Abdul kawai ke ta ƙiba abinsa, hankalinsa kwance, ba shi da matsala ta ko ina. Ita kaɗai take ta fama ɗan can ɗinta da take tana rage wa kanta kewa. Yanzu ta tattara ta watsar, komai baya mata daɗi a duniyar nan. Cikin ma ji take kamar ta cire shi ta ajiye. Wani lokacin idan suna fira da Abdul takan ce ashe haka iyaye suke ji, shi yasa ake cewa 'ya'ya suna da haƙƙin iyaye. Haka za ta zauna tana masa kuka kamar ƙaramar yarinya, wai cikin ya haye mata zuciya ko ya toshe mata mara. Kusan kullum shi yake ɗiba mata abinci saboda ba ta cin abinci kowa sai nasa. Ko take away ya yi masu sai dai ya cinye abinsa, wai warinsa take ji. Ko ita girka abincin ba ta cin, sai dai Abdullahi ya mata. Da wasa wasa ya ƙware gurin girki saboda yau idan ya mata wannan gobe ya mata wancan. Ranar Monday EDD ɗinta ya cika amma bata haihu ba sai wata Asabar a babban asibitin Abuja. Murna gurin Abdullah kamar ya soya Namra da yaron da ta haifa ya cinye don tsabar jin daɗi da farin ciki. Allah ya nuna masa ya ga jikansa ta ɓangaren Abdullah. Mai martaba ma sai ya rasa inda zai sa ransa saboda farin ciki. Tun a waya yasa aka tura masa hoton jariri ta WhatsApp. Yan uwa Abdullahi babu wanda bai saka hoton a Instagram ba. A can sai wata ma murna suke familin Abba kuma mai martaba da suke Abuja su ne suka riƙa kula da Namra. Awarta guda a asibiti bayan ta haihu sai da suka sa ta yi bacci sannan suka sallame ta. Ko da ta dawo gida yamma ta yi, a dole ta haƙura ta bi jirgin gobe. Tare da familin Abdullahi suka sauka Sokoto. Su suka je da kansu suka kai Namra har gida. Iya gata an nuna Namra ta kowane ɓangare. An zuba mata kaya. Barka kamar ba gobe. Kayan jariri dai ka ɗauka wani ƙaramin shago za a buɗe a siyar da kayan jariri, gashi ƴan uwa sai kawo mata ake ta ko'ina. Ranar suna ya rasa sunan mai martaba wato Ahmad, aka yi masa laƙabi da Sultan. An kashe naira ranar suna kamar ba a san zafin neman ta ba. Duk faɗin gidan sai da ya cika da jama'a, musamman ma da yamma da ƴan uwa Abdullah suka zo da kuma na Ummi. An ci an sha kuma an watse cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Kowa sai yabon bikin yake ana sa son barka. Duk bayan kwana 2 Abdul ya zo Sokoto ganin ɗansa, kiran kan waya kan waya, da safe daban, na rana daban, na dare daban haka. Kafin ta yi 40 duk ya takura, kunyar ante sa ya kasa magana har sai da ta ƙara sati 2 sama sannan aka maida ta Abuja tare da bayanta guda biyu saboda su taimaka mata hidimar gida. Kuma ya koma musu kamar su suka tsara a kan sai da rayuwar ta zo musu. Suna ba wa junansu kula yadda ya kamata, sai dai wani lokacin tana fuskantar matsala ta ɓangaren Abdul saboda zafin kishi da yake da shi. Lokuta da dama yakan hana ta zuwa gurin ita kaɗai. Duk kuwa da kasancewa a garin Abuja ne, amma ganin yake kamar wani zai mata magana idan ta fita ba tare da shi ba. Yawa duk tana son fitar dole ta haƙura har sai ya dawo ya ci abincin ya yi wanka sannan ya ɗauki Sultan, ita kuma ta riƙe jakarta suka fita. Sai direban Sultan na jikinsa rungume, ita kuma tana front seat har suka isa wani babban shopping. Tana gaba yana biye da haka suka shiga shopping ɗin. Yana riƙe da Sultan har ta siya abin da ta siya aka zo gurin biyan kuɗi. Ya ba da ATM card ɗinsa. Aka cire adadin kuɗin da ta kashe sannan suka koma cikin motar ya ɗauki hanyar gidan su Hajiya Umaima, wato ƙanwar mai martaba wacce take a nan Abuja. Ta tarbe su da fara'a, daman ta jima tana masa magana ya kawo mata Namra. Hannu ta kai ta karɓi Sultan take da ke hannun Abdul tana faɗan: "Ai har na yi fushi na ce ba zan sake maka magana ba. Ko yanzu ai ni ce na matsa. No wonder, ai ni na san ƴata. Haba Hajiya, ta za ki biye ta? Ai ni ce na ce ta shirya mu zo." Hajiya Umaima ta yi dariya, "Duk abin da zaka faɗa ba zan yarda ba. Mardiya, kawo lemo kafin abinci ya ƙarasa." Ta ƙarasa tana kwala mai aikin ta kira. Ba a ɗauki tsawon lokaci ba sai ga Mariya ta fito daga kicin ɗauke da drink da cup. Gaban ta ya faɗi lokacin da ta yi arba da Namra. Ita kanta Namra ta yi mamakin ganin ta, sai dai da ta ga ita har Mariya babu wanda ya iya yin wani magana har sai da ta wuce. Sannan Namra ta kalli Hajiya ta ce, "Hajiya, ina kika san Mariya?" "Wallahi daga Katsina aka kawo ta. Na ce a nemo min wacce za ta riƙa taya ni aiki ne. Sai aka kawo min ita. Kin san ta ne?" "Eh, a Katsina take. Ai shi yasa na tambaye ki ganin ta nan. Aiki ta zo yi. Satin ta biyu ma." Allah sarki, Umar ta miƙa Manara Sultan. "Bari na duba abincin nan kar na shiga muku da yaro kicin." Abdul ya yi dariya. "Wai da su Jamila ne?" "Wala duk sun je biki, ka san halin ƙannan naka. Sai a hankali idan kunnensa ya ji biki. Ba manya ba yara ba." Hajiya Umar na shiga kicin sai Nara ta miƙe tsaye ta miƙa Abdul Sultan ta nufi ɗakin da ta hango Mariya ta shiga. Da sallama ta shiga, amma Mariya bata iya amsa mata ba saboda bata son ta gano kuka.
Gyaran ɗakin ta tana yi har Namra ta juya ta fita, sai Mardiya ta juyo ta ce, "Namra, Asim ya mutu. Asim ya koma ga ubangijinsa." Namra ta juyo tana zaro ido, "Yaushe? Me ya same shi?" Rashin lafiyar da ta kama shi a fadar Sarkin Katsina bata bar su ba har sai da ta kai shi ga mutuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta faɗa. Da fa da kanta hawaye da zuwa mata. Mardiya ta na ƙasa tana kuka. "Namra, ki taimaki Asim, ki taimake ni, ki yafe mana. Amana ki da na ci ta hana ni sukuni. Duk wanda na yi mazalunci na nemi yafiyarsa. Ke kaɗai kika rage min. Na tsorata da irin mutuwar da Asim ya yi, bana son na yi irin mutuwarsa." Na ta duko daidai Mardiya tana dafa ta. "Me ya samu Asim?" Babu abin da bata ɓoye mata daga rayuwar da Asim, da irin rashin lafiya da kuma mutuwarsa, zuwa irin rayuwar luwaɗin da ta san yana yi, ga kuma saduwar da yake yi da ita ta baya. Bayan sun gama wanka aka raba mana gadon kuɗin da ya bari na gida da filayen da ya sayar. A take na kuɗin suka ɓare, gidan da na siya kuma ya ƙone. Ga rashin lafiyar da take jikina saboda saduwar da yake yi da ni ta baya. A duk lokacin da wannan ƙaiƙayin ya taso min sai na ji kamar zan mutu. Na kasa daina mafarkin wuta, Namra. A da ina tunanin ko wutar da na kunna miki ce gidanki ya ƙone, amma sai nake ganin kamar har da wutar lahira ce take jira na. Ki taimake ni ki yafe min, Namra, na ci amanar ki, na ince ki, na cutar da ki. Na kuka take marar murya. Wani kuka take marar murya saboda ba ta son Hajiya Umaima ta ji. "Na yafe miki, Mardiya, shi ma Asim na yafe masa, Allah ya masa rahama." Ta miƙe tsaye tana hawaye, "Ki rufa min asiri, kar ki faɗa kowa sirrin. Yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa na bar Katsina na dawo nan ga aiki, saboda na canza kaina rayuwa kuma na rufa kaina asiri da abin da zan ci, na taimaki uwata da ƙannena. Babu wanda zai ji, Na miki alƙawari ba zan faɗa wa kowa ba." Sai da ta share hawaye sannan ta fice, sai hakan bai hana Abdul gane ta yi kuka ba. Tana zauna kusa da shi ya kalle ta ya ce, "Kin yi kuka saboda kin ji Asim ya rasu ko?" Da sauri ta kalle shi. "Ka sani kenan, abin har gobe kina son Asim." "No, ba haka ba ne, kawai ina tausayin sa ne." Tausayi ko ne ko silar so? Ba irin wancan tausayin ba. Ya miƙe tare da ɗansa, ya ɗauki kaki ɗansa ya fice. Tana zaune a gurin ta tashin motarsa, limshe ido ta buɗe sannan ta ɗago tana amsa maganar da Hajiya Umaima ta yi mata. "Lafiya baban gida ya tafi? Wai zai ga wani abokinsa ne, ya ce idan na ɗan jima ki sa direba ya kai ni." "Okay to. Taso mu je ɗaki, ga abincin nan Mardiya za ta kawo yau ranar girki." "Wallahi Hajiya na ci abinci." "Ai na san kin ci abincin, kar ki so musu, ba tarbiyya ba ce." Da murmushi Namra ta tashi ta bi ta suka shiga ɗaki. Kafin ta gama cin abinci ta yi sallar la'asar har ta tsawala saboda tunanin Abdul yana can gida cikin ɓacin rai. Tana gama sallar la'asar ta yi ma Hajiya Umaima magana ta sa direba ya kai ta gida. Bai same shi a falo ba, hakan ya sa ta nufi ɗakinsa. Kwance ta hango shi saman gado, Sultan na saman ƙirjinsa, idonsa a lumshe kamar mai bacci. Ta san ba bacci yake ba domin bai saba baccin yawa ba, sai dai wannan baya rasa nasaba da ɓacin ran da ke tunanin ya sa wa kansa akan abin da har ga Allah ba haka yake ba. Bude ido har ta ƙarasa kusa da shi ta zauna saman gado. "Ya Umari, Abnan, please, bana son na fara ganin laifinki, bana son zuciyata na ƙonuwa a kanki. Ina gudun na fara ganin baƙinki, dan Allah ki fita sai zuwa anjima." Ya faɗa ba tare da ya buɗe idonsa ba. Kwantawa ta yi a gurin, sai ya buɗe ido ya kwantar da Sultan gefensa na dama ya juya mata baya. Hakan ya bata damar matse shi sosai, ta gurɗa masa hannu ta ƙasan haɓarsa, ta ɗaura shi da daidai zuciyarta. "Nara tana son ya Umari kuma tana nan a bayanka. Tun bayan abin da Asim ya yi min sai na daina ganin maza a mutane. Ina musu kallon wani abu daban, amma daga lokacin da na ganka sai na ganka a mutum cikakke. Kai ne mutumin da ya tsayar da zubar da hawaye na a lokacin da nake tunanin hawaye na ba za su taɓa tsayawa ba. Kai ne ka damu da farin ciki na kuma da kuma na iyayena. Wallahi na rantse maka da Allah ba son kowa a zuciyata sai kai. Ka shiga kama mai ko ina a zuciyata. Ban taɓa mafarkin samun miji irin ka ba saboda irin tunanin kamar ba a yi don jin daɗin rayuwar aure ba, sai dai bana ganin laifin zuciyar mai imani idan har ta tausayin rai da za ta koma ga Allah yana kira kansa halaka. Irin wannan tausayin nake ma Asim, ba irin wancan wanda kake tunani ba." A hankali ya sauke ajiyar zuciya, ya kai hannunsa ya shafa hannunta da ke ƙirjinsa. "Kin ji bugun zuciyata, duk da kika so wani abu wani ba ni ba mutuwa zan yi a don't try it. Ina son ka mijina, ina son ka sosai." Jiwa ya rungume ta yana sumbatar goshinta, lafewa ta a ƙirjinsa, hannunta yana gurin kunnenta tana wasa da shi, ɗayan kuma yana cikin yatsunsa. Ba su tashi daga gurin ba sai da aka kira sallar magariba, sai ya fara tashi ya alwala, sannan ya dawo gurin gadon ya sumbace ta ya sumbaci Sultan. Ta ciki sallar magariba ta yi, sai da ya fice sannan ta miƙe tsaye ta shiga banɗaki. Bai dawo gidan ba sai da aka yi sallar isha. Ko da ya shigo ita ma ta gama sallah, ta shirya cikin wani shegar riga da guntun wando, ta kama kalabar kanta ta yi fakin ɗinsu guri ɗaya. Ko da ya shigo tana tsaye gurin dining tana haɗa masa Sultan madara. "Wow," ya faɗa yana ƙarasowa kusa da ita, ya zagaye kwankwasonta da hannayensa, ya sa harshensa yana wasa da kunnenta. "Ba za ki daina ba wa yaron nan madara ba ko? Ya cika ci da yawa, idan ba a bashi madara ba ba zai riƙa tsotse ni ba." Ya juyo da ita ya ɗaga ta ya ɗora saman dining. "Ke baki cin abinci ko?" Ta matso da fuskar ta har hancin na gugar nasa. "Ni abincin mutane nake ci." Ɗayan hannunsa ta sa ta Ya ɗauke ta cak ya nufi ɗaki da ita. Shi kuma yaro na abincin aljannu yake ci. Ta masa dariya, hannayenta nanƙame da wuyansa. Ko da wasa Namra bata yarda ta tayar da firar Asim a gaban Abdullah ba. Ko da kuwa yadda yake nuna mata kishi akan Asim baya nuna mata akan Lami, wataƙila saboda Abba ya riga ya haɗa auren Lami da Aisha ne, ko kuma da yana ganin shi Asim ɗin ya taɓa aurenta ne. Ta yadda idan ta je bikin auren Aisha sai ya saka mata dokoki kamar yadda yake mata a duk lokacin da ya san za ta je bikin da za ta haɗu da wasu mazan ko wasu ‘'yan uwanta ne ko mata ne. Wani lokacin yakan tilasta mata ta rufe jikinta, wai hakan ne mutuncinsa na gidansu da kuma nata. Sai kuma ya ɗora mata da cewa baya son tana sakin jikinta ko da kuwa cikin mata ne ‘'yan uwanta, domin a yanzu akwai ɓata gari wanda siffar kawai za su gani shi ɗaya ya ƙawata masa sha'awar ki. Cikin farin ciki da annashuwa aka yi bikin Aisha da Lami. Ranar Asabar aka ɗaura aurenta, kuma ranar aka kai amarya a unguwar Samarwar da ke cikin Sokoto. A lokacin Sultan na da shekara 1 da wata 8, Namra kuma na ɗauke da wani cikin, duk da bata yaye Sultan ba, saboda Abdul ya hana ta, wai zai cutu. Duk wanda ya ga Sultan baya buƙatar tambayar ɗan waye, domin kamanninsa ɗaya da Abdul. Kai baka ce Namra uwarsa bace, kasancewar Black Beauty, Sultan kuma fari tas kamar ɗan Larabawa. Familin Lami'e da kuma na Namra yanzu an koma kamar ‘'yan uwa, tunda har auratayya ta shiga ciki. Sai duk da haka Abdul bai taɓa barin Namra ta je Kaduna sunan gashe da Naina ba. Wai za ta iya haɗuwa da Lami'e tunda yana yawan zuwa akai-akai. Sai da uwa sun je Abuja lokacin da ta haifi ‘yarta ta biyu, wato Fatima, dama suna son zuwa yi mata godiya. Ta ji daɗin ziyarar, haka ta haɗa musu goma ta arziki lokacin da za su tafi, har tana baƙin sai ta zo Kaduna idan ta yi 40, duk da ta san Abdullah ba zai bar ta ba. Wasa wasa Namra ta zama uwar mata, domin bayan ta haifi Fatima sai ta ƙara haifo Juwariya da mai sunan Ummi, wato Zuwaira, wacce ake kira da Nasira, sai kuma mai sunan Anta Amayar ake kira da Iman. Sai a haihuwar ta shida ta haifi Muhammad Kabir. Ko da wasa da take da su Abdullahi rufe ta yake da faɗa, wai bata son zafin haihuwa ba, tana cin amanar 'ya'yansa. Duk wani horo ta masu sai dai in baya cikin gidan, domin ji yake da abunsa wai ita ta iya gudunsa, amma 'ya'yansa ba za su guje shi ba. Ita kanta yana nuna mata kulawa yadda yake kulawa da ita, ba za ka ɗauka ita ce ta zuba masa waɗannan yaran ba, sai dai idan ka gansu babu ruwansu da ta haifi yara da yawa. Kullum kamar amarya take a gunsa, ita kuma tana kula da jikinta sosai duk da duk wani abu da ta san mijinta yana so. Alhamdulillah.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.